Sake ni ba? Ka fa sake ni, ka zo kuma kana kafa hotona a TikTok. Nema ka shedi na ɗaya kaki, ga na biyu nan na faɗi maka. To ka je in faɗi maka, wallahi ka kiyaye ni. Bidiyo kuma yanzu muka tsoma hannu, ba ya ka kafa hotona ba, yanzu na tsoma hannun kafa hotonka. Idan so kake a buɗe ta a faifai komai da komai abin da ya faru da ni da kai. Kana magana za a kama kai ko? To idan baka fasa ba, Allah ya tsine ma albarka, ka ci uban baka. Ka san ko ni wace da zan ja ma wahala ka tai gidan yari. Ka san idan kuma so kake a buɗe ta, sai a buɗe ta ka ji. Na faɗa maka ka kiyaye ni. Ka sake ni kuma kake kishi? Da ka gani da saurayi, to saurayi na ne kuma babu yanda za ka yi da shi. Kana da kishi kuma ka sake ni? Ai baka da kishi.
Mu je bidiyon gadan-gadan. Da farko na san wasu da yawa suna da tambayoyi, shin wannan me yake faruwa ne? To abin da yake faruwa a taƙaice, abin da ya bayyana mana shine ita wannan da kuke gani tana wannan surutan. Akwai wani bidiyon ta da muka ci karo da shi inda ba mu kawo muku update ɗin ba, inda take maganan cewa wato suna comedy ne, irin fina-finansu na barkwanci hakan nan. To shine har a yanayin da suke comedy take cewa ita ma bazawara ce. Kun san idan mace aka aure ta, ta je gidan miji bata haihu ba aka sake ta, a Hausance kamar mu a nan Najeriya akan ce mata bazawara sakin wawa. To shine ita take cewa ita ma bazawara ce sakin wawa, jahili daƙiƙi dabba. Take irin wannan maganganun. To sai ya zama tana yawaita irin wannan maganganu na zage-zage da habaici ga tsohon mijinta. To ana nan ana nan, wata rana sai mijin nata da ya ji abin ya yi yawa, tunda shi ma yana hawa irin social media kuma yana da account na TikTok. Sai yake fitowa yake gaya ma duniya. Da yawa mutane suna ganin bidiyon wannan yarinyan tana magana tana cewa ita bazawara ce sakin wawa jahili, tana zage-zage da sauransu. Inda za ku ga da yawa in tana irin wannan abubuwan, mutane suna zuwa comment section nata suna faɗin ra'ayinsu. Za ku ga kowa yana zaginta, ana cewa ba ta da mutunci, gwara ma da mijin nata ya sake ta, gwara kaza kaza da sauran maganganu irin wannan. To shi ne wannan mijin nata ya bayyana yake cewa to shi ne mijin natan da take wannan zagi, take cewa ita bazawara ce sakin wawa jahili dabba waye irin wannan. Sai yake ja mata kunne, aure ne dai sun yi kuma sun rabu. Bai zo ya kafe ta a social media ya yi magana a kanta ba. Ita kuma ta zo tana kafe shi, tana zagin shi, tana cin mutunci. To lallai ta daina kaza kaza irin wannan. To ai ko shi kenan fa, tun daga nan sai ta miƙe ƙafa. Shi kuma wannan dolon da kuke gani shine wanda suke wannan al'amura da ita na comedy. Maimakon a matsayin shi na namiji su mai da hankali kawai su yi harkokin neman kuɗinsu, sai ke ƙara ɗaure mata gindi suke wannan iskancin da suka ga dama. Kamar yadda idan muka shiga yanzu za ku ji abin da ke faruwa. To wannan shine fa. Da haka ita wannan yarinya ai kowa zai so ya ce lallai gwara ma da ya rabu da ita, domin ba irin arziki ba ne. Kai ina za ka yi fatan ka auri mata irin wannan, irin tsiya? Allah ne ya kyauta. Za ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da gani. Ku yi mana sharing, ku yi mana like akan wannan bidiyo. Muna muku fatan alkhairi. Mu je zuwa wallafa masoya.
Sake ni kuma kake kishi? Da ka gani da saurayi, to saurayi na ne kuma babu yanda za ka yi da shi. Kana da kishi kuma ka sake ni? Ai baka da kishi. Ai inda
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Anas M. Shadda. Bari mu gaya miki gaskiya kafin duniya ta gaya miki. ‘Yan uwa masu wanda suke ta bi na a DM suna rabona da yi bidiyo, na ɗauki lokaci ba denawa ne ba. Da dama akan tagging ɗina akan bidiyoyi da yawa, ko kuma ina cin karo da bidiyoyi da yawa. Kawai sai in ga wani bidiyon, kafin in yi magana sai in ga mutane da dama sun yi magana. To no need mu yi magana. Daman dai fatan mu, wani lokaci za ga wani bidiyon abin da kake so ka faɗi shi wani ɗan uwa zai faɗi. So ba amfani kai kuma sai ka ɗauko, tunda mu ba mun zo TikTok neman suna bane, ba mun zo neman trending bane, ba kuɗi muke samu a TikTok, wani lokacin ba muke bata a TikTok. Bayan Allah, kafin fara baki shawara, bari ba 'yan uwa iri na, ire-ire na maza.
Shawara, wallahi wallahi wallahi, duk wanda zai yi aure, kar kai aure dan kaga wani yayi, kar kai aure dan ana ma surutu baka yi aure ba, kar kai aure a'a dan wancan naga yayi aure, dan sa'a na wancan yayi aure, wancan yayi aure, bari ni ma in yi aure. Kar kai aure dan kyau, kar kai aure dan rudin soyayya, kar kai. Wallahi wallahi wallahi, a cikin qualities da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka ba mu dama mu yi aure domin su, shawaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shine, da zai ba mu shawara, abinda fiye halitta ya ce, da zai ba da shawara ka ɗauki mace da aka lissafa ma duk dalilin da zaka iya yin aure. Zaka iya aure don kyau, zaka iya aure don kuɗin mace, zaka iya aure don nasabarta, zaka iya auren mace, amma manzon Allah ya ce da zan ba ku shawara ku auri wadda take abociya addini, shi yafi. Duk tare da cewa duk wa'incan dalilin da ya ce kai aure domin su, in kayi ba kai haramci ba. Amma ne yanzu dukkanmu za mu so mu zaɓa ma ƴaƴayenmu iyaye na gari. Wallahi wallahi wallahi, baiwa Allah, kin yi kuskure. Inda kurakuran ki suke ma da kika fito ki nuna, wato ka san akwai bambanci ba mutum yayi abu bai ma san yayi ba, ko kuma mutum yayi abu wanda yake kuskure ne ko jahilci ne, amma shi bai ma san abin da yi ba. Amma mutum ya zo ya yi saɓan Allah ko kuma ya yi wani abu wanda yake kuskure ne ko laifi ne ga addininsa ko kuma ga al'adarsa ma, ya taɓa ya abubuwa da dama suna cin karo da al'adunmu. Amma akwai bambanci da mutum zai yi wanda bai sani ba, amma akwai bambanci da mutum zai yi kuma ya shigo midiya yana bugun ƙirji da abin da yi. Abin da ya ban mamaki da na gama kallon, na kalla bidiyon baiwa Allah yarinyar nan da wannan dogon banzan, ya haƙuri na zage ka saboda baka san me kake yi ba. In ka san me kake yi, wannan dan uwan naka da ta zo tana cin mutunci, wanda ya kamata ta raga masa ko dan da wallahi ko mace ka nema wanda baka aura ba, kai soyayya da ita, wani abin ya taso zaka raga mata. Ai kun taba zama kai da ita, kun kalla juna, ka gaya mata magana mai daɗi, ko ta kyautata ma, ko ka kyautata mata, ko ka gaya mata magana mai daɗi, ko ta gaya ma, sai ta ci arzikin wannan soyayyar da kuka ba juna. Ka ji a ranka kana son ta, ta ji a ranka tana son ka, kuka gaya ma juna maganganu masu daɗi, sai ta ka tuno wani alkhairin ko wata maganan, sai ta ci arzikin wannan, ka kasa gaya mata magana mara daɗi ko ka kasa cin mutuncinta. Balantana mijin da kika aura bai ci darajar auren ba, ba mamaki ma kuna da zuri'a. Amma kai da yake dogon banza ne, baka da tunani, wai ka zo a gaban ka tana cin mutuncin namiji dan uwanka wanda fa ya taba aurenta, wanda kai yanzu da za a ce a wurin a turke ka, a turke ta, a daura muku aure, wallahi ba mamaki ba za ka yadda ba. Ba riƙe kake so ka yi da ita, ba za ka aure ta ba. Amma shi ya aure ta, wanda ta zo tana cin mutunci tana zagi, ya aure ta, ba mamaki tana da ɗa ko ƴa da shi, ba mamaki ma ɗan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma ba arzikin ya zo ya ai duk duniya da wanda ya baka aure da wanda ya aure ka, wallahi baka da sama da shi. Wallahi mace ki sani, duk namijin da ya zo ƙofar gidanku ko ya zo ya sallama ki a cikin mata bila adadin da ke gari, ya ce duk duniya ke ya zaɓa, ya zo ya nemi aurenki gurin iyayenki, aka ɗaura miki aure da shi, ya gama miki komi. Haka ita kai ma namiji ka sani, duk macen da ka zo ka nemi aurenta, iyayenta suka baka ita, wallahi sun gama ma komi. To ya kamata ko dan dalilin wannan mu dinga mutane su dinga ganin mutuncin juna. Dan ka aure mace ka rabu da ita, ba shi yake nufi ba ta da mutunci ko iyayenta ko yan uwanta ba su da mutunci a idon ku ba. Amma ki zo ki kama miji wanda ya taba auren ki, ko auren wata ɗaya kuka yi ko sati ɗaya kuka yi, arzikin ya aure ki, ya biya sadakin ki, ai ya kamata ki raga mishi a wani abu. Kai kuma saboda baka da tunani, a gaban ka ake ma wannan namijin cin wannan mutuncin, kai kuma da tunanin ko da auren ta zaka yi a rayuwa, kai baka tunanin me za ta maka gobe. Wancan da ya aure ta suka yi aure, an gaya ma ba auren soyayya suka yi ba? Da dan ba aka daura musu aure ko da goge aka daura musu aure? Neman ta yayi irin neman da ake yi a ɗaura aure wanda suna ta tanadar, aka ɗaura musu aure, aka si ya zo ya faru suka rabu, ta zo tana ci mai wannan mutuncin. Abin da zai ban mamaki, da na duba comment section, ke yanzu shawarar da nake baki da kike kallon bidiyo na, ke da kike wannan abun, dan girman Allah ki duba, ki je ki duba comment section, ki ga irin mutane maganganun da suke miki. Daga mai ce miki jaka, sai mai ce miki yar wahala, sai mai cewa Allah ya taimake shi ya rabu da yar wahala, ya rabu da wallahi billahi azim, na ga comment sun fi 50 lokacin da nake kallon bidiyon, comment 200 da wani abu, amma na gani da ido na sun fi 50. Wallahi ba wanda ya miki magana mai daɗi. To ke wannan bai isa ki ishara ba? Ai duk wanda ka aura, wallahi ku sani mata, duk namijin da ya aure ki, kowace irin rabuwa aka yi, wallahi tallahi arzikin auren nan akwai arziki da za ki kalle shi da mutunci. Haka kai ma mace, duk macen da ka aura, iyayenta suka baka ita, aka muku kuka aure, ko kuna da zuri'a ko ba ku da zuri'a, arzikin kun taba aure. Akwai abin da ya fi aure yanzu? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane wai ba a kallon darajar wannan ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta auren, haka kuma sakin shi ma ya wajabta shi, duk da ba abu ba ne mai kyau, amma akwai abin da dole za a je a dawo ma rabuwan shi yafi. In an rabun to a dinga mutunta juna. Kaga iyayena da mutunci, in ga iyayenki da mutunci, ki ganna da mutunci, in ganki da mutunci. Akwai mutanen da in an rabu shikenan kuma, ko da a ce wani akasi ne wanda bai kai ya kawo ba, aka yi kaddara ta sa aka rabu, in an zo an tambaye mijin, ko kuma mijin zai je ta bata matan, ko kuma matan ta bata mijin. Wace irin rayuwa ce wannan? Namijin da kika aura, mijin da kika aura kuka yi zaman sunna, zaman aure da shi, wai shine zaki zo ki kafa kyamara kina a bariki, kina tsine ma, kina cewa ki ke yanzu kuma haka. Tunda ba mu da hankali mu mazan, tunda ba mu san me muke yi ba, irin wannan da yake kusa da ke, sai wani kuma ya ɗiba ya kai gidan shi. Kin zo kin daba ma cikin ki wuka, kin nuna ma duniya wace ce ki. Yanzu wannan abin da kike, kin nuna ma duniya kin fito gidan tarbiyya kenan. Kina ga wai tunda ka sake ni, kana so na ka sake ni, kaza kaza, in ka fasa kaza, ka ce zaka kama wannan, wai Allah ya tsine mai mijin da ya aure ki. Kuma haka ki in an yi magana yake ce Allah ya aurar da mu, Allah ya ba mu maza na gari. A haka akwai aiki, wala akwai aiki. Ki gane wannan abin da kike kuskure ne, kuma lokaci bai kure miki. Wallahi ki zo ki compensate, ki tuba tsakaninki da ga Allah, ki tuba tsakaninki da mahaliccinki, sannan ki nemi yafiyar wannan bawan Allah da kika ci mutuncinsa. Duk da ba ɗora hotonsa kike ba, duk da ne na ga kin ɗora hotonsa, amma fuskansa ma ba wani fita yayi ba, in ba mutum ya san shi ba, ba zai iya sanin waye ba. Amma ki nemi yafiyarsa, wallahi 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 ki nemi yafiyarsa, lokaci bai kure miki ba. Sannan ki zo ki roƙi yafiyar mutane wanda suke ta tsine miki, suke ta la'antarki, ba ki san bakin wani ba. Ki gane, ki gaya ma, fito ki bidiyo, ki gaya mutane kin yi kuskure, wannan abun ba daidai ba ne, zaki da na sanin shi sai nan gaba. Ko yanzu baki haihu da shi ba, gaba za ki aure, kina sa ran ki aure ki haihu, wannan abun ƴaƴanki su zo su gani kin cima wani tsohon miji. Allah shi kyauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wannan kenan. Idan muka koma ɓangaren jaridu, bara mu ga me duniyan ke ciki, inda za mu fara da labarun Nijar, daga nan kuma sai mu wuce wasu ƙasashen. Da farko idan muka leƙa jaridar nan ta Nijar Hausa 24, za ku ga sun ruwaito cewa kamar yadda za mu iya gani a jikin wannan hoto, alamun ga sojawa nan suna riƙe da wani bawan Allah. To bidiyo ne wanda bidiyon ba zai yi mu sa muku shi a nan ba, ya sa muka kawo hoton kawai. Al'ummar wani ƙauye a yankin Subdu da ke jihar Zindar sun kama wani malamin da ake zargi da alaƙa da 'yan ta'adda, sannan kuma sun miƙa shi ga jami'an tsaro. Sai dai kuma shugabannin masallacin da lamarin ya shafa sun fitar da wani faifan bidiyo inda suka ce ba shi ba ne shugaban wato malamai na masallacin da ke wannan gurin, kawai dai shi yana koyarwa ne a wannan masallaci, wato ba wai shi ne shugaban wannan masallaci kamar yadda. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Algeria ta sake buɗe sararin samaniyarta ga jiragen saman Mali bayan kusan watanni 15 da rufe shi sakamakon rikicin diflomasiyya tsakanin ƙasashen guda biyu. Har ila a cikin wannan jarida ta Nijar Hausa 24 za mu ga cewa ministocin tsaro Na ƙasashen AES sun gana da shugaban Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, domin tattauna ƙarfafa rundunar haɗin gwiwa ta AES da kuma yaƙi da ta'addanci a wannan yanki. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa fiye da musulmi 70,000 ne daga birnin Ƙudus da sauran yankunan Green Line sun gudanar da sallar Juma'a a masallacin Al-Aqsa, wanda wato shi ne alƙiblar farko ta Musulunci. Har ila a cikin Nijar ɗin za mu ga cewa jihar Maraɗi ta karɓi taron wato ranar ƙananan hukumomin Nijar karo wato na 12, wanda ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya jagoranta. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa ministan muhalli da ruwa na Nijar, Kanal Abulaye, ya kai ziyara wurin aikin gina babban tafkin ruwa na biyu a birnin Difa. Za mu ga cewa dakarun sojin Rasha sun yi iƙirarin jikkata wani babban kwamandan ƙungiyar Azawad, Iyad Ag Ghali, a wani farmaki da suka kai a yankin Anefis da ke arewacin Mali. Nan kuwa za mu ga cewa ministan tsaron Nijeriya wato ya umarci dakarun sojin ƙasar da su ɗauki matakan gaggawa kan 'yan ta'adda duk lokacin da suka ci karo da su, ba tare da jiran ƙarin umarni daga manyan hafsoshinsu ba. Kun ga wannan abin da ake buƙata kenan, kamar yadda Janar Ibro kwanaki taɓa ba da shigen irin wannan wato umarni, abin da ya shafi a Nijar kenan. Shi yasa 'yan tsakanin Najeriya an samu ci gaba ƙwarai ta ɓangaren tsaro gaskiya. Idan kuma muka dawo fitilar Nijar, za mu ga wannan jarida sun rawaito cewa ministan cikin gida na Nijar, Janar Mohamed Tumba, ya kai gaisuwa fadar Sultan na Katsina Maraɗi, wato Ahmed Ali Zaki, da fadar Sultan na Gobir, Abdu Bala Marafa Dabra, da taron shugabannin ƙananan hukumomi da ke gudana a Maraɗi. Ministan ya jinjina wa sarakuna dangane da yadda suke waye kan al'umma kan batutuwan zaman lafiya da tabbatar da tsaro. Idan kuma muka ɗan motsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Burkina Faso ta musanta cewa ta mayar da ajiyar wato kadarar zinariyanta a hannun wani bankin gwamnatin Rasha. Kafafen sadarwa da su waton da wasu kafafen labarai sun ayyana cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta Burkina Faso, a yunƙurinta na katse igiyoyin mulkin mallaka, ta hannunta ajiyar bital mali na zinariyarta a ƙasar Rasha, labarin da ma'aikatar kuɗi da tattalin arziki ta ce ba gaskiya ba ne. Nan kuwa za mu ga cewa Mali ta yanke shawarar tura jakadanta zuwa Algeria tare da buɗe wa jiragen Algeria sararin samaniyarta. Matakin na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da gwamnatin Algeria ta buɗe wa jiragen Mali sararin samaniyarta. Idan kuma muka matsa gaba, za mu ga cewa gwamnatin Algeria ta ɗage takunkumin ratsa sararin samaniyarta, wato sararin samaniyar ƙasarta da ta ƙaƙaba wa jiragen Mali. Matakin, wanda ke fara aiki daga wannan Juma'a 10 ga watan Yuli, ya kawo ƙarshen dogon zagayen da jiragen sama suka yi fama da shi. Tsamin dangantaka a tsakanin waɗannan ƙasashe wanda suke maƙwabta ta haifar da tsaiko a fannoni da Wato da dama, lamarin da a baya ya sa Mali shigar da wato karan Algeria a gaban Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a bisa zargin harbo wani jirgin sintiri a kan iyaka. Haka kuma gwamnatin ta Mali na ɗora alhakin ta'addanci da ake fama da shi a arewacin ƙasar a wuyan gwamnatin Algeria. Sai dai gwamnatin ta sha watsi da wato wannan zarge-zarge. Har ila yau idan muka dawo Nijar, za mu ga ministocin tsaro wato na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso na tattaunawa a babban birnin wato Burkina Faso game da ayyukan rundunar haɗin gwiwar AES. Janar Salifou Mody da Janar Celestin Simporé da Umar Diarra sun yi amfani da wannan dama domin ɗaukan umarni daga shugaban riƙon ƙungiyar AES Kaftin Ibrahim Traore dangane da yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. A yanzu haka ƙasashen uku na gudanar da samamen haɗin gwiwa a arewacin Mali, inda 'yan ta'adda da 'yan aware suka yi yunƙurin ƙwace iko wato da wasu garuruwa. Har ila cikin wannan jarida ta Fitilar Nijar, za mu ga cewa shugabannin ƙananan hukumomin Jamhuriyar Nijar na gudanar da taron shekara-shekara a Maraɗi da nufin bitar ayyukan da suka gudanar a tsawon watanni 12 da suka gabata. Ministan cikin gida, Janar Mohamed Toumba ne ke jagorantar wannan zama da halartar wasu membobin gwamnati da sarakuna da shugabanni wato sha'anin tsaro, wato shugabannin sha'anin tsaro. Baidin maganar ayyukan ci gaban al'umma, taron zai ƙara zaƙulo hanyoyin da al'umma za ta bayar da gudunmawa a yunƙurin magance matsalolin tsaro. Idan muka shiga kuma jaridar Muryar Afirka TV. Idan muka koma jaridar Muryar Afirka TV, za mu ga cewa gwamnatin ƙasar Morocco ta ƙaryata labarin da ake yaɗawa kan cewa ministan harkokin wajen ƙasar ya ce Morocco ba ta wakiltar nahiyar Afirka wajen wasan gasar cin kofin duniya da yake gudana a yanzu haka a ƙasashen Amurka, Mexico wato da Canada. Gwamnatin ƙasar ta Morocco ta ce za ta ɗauki matakin shari'a a kan wanda ya ƙirƙiri wannan labari. Idan muka matsa gaba a cikin wannan jarida har ila yau, za mu ga cewa ministocin harkokin ƙasashen wajen wato ƙasashen AES da na Rasha sun fara wani taro a birnin Yamai a ranar Laraba 8 ga watan Yuli shekara ta 2026. An bayyana cewa taron zai mayar da hankali kan tattaunawa da musayar ra'ayoyi domin ƙarfafa haɗin gwiwa na ƙasashen guda huɗu, wanda ana sa ran sakamakon taron zai taimaka wajen inganta ayyuka da ci gaban ƙasashen. To, da wannan ne muke ce muku za mu dakata a nan, kuma sai mu haɗu da ku a rahotanni na gaba. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.